Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mabiya wannan channel ta mai albarka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna Ibrahim Daily Tech, tare da ni naku Ibrahim Salisu. Kamar yadda muka saba kuma kamar yadda muka alƙawarta, za mu ci gaba da kawo muku wannan training kyauta wanda ya danganci YouTube ga wanda za su fara kenan. Ok, wata lokacin mun fara kawo muku a wannan na farko shine gabatarwa, sannan muka ce za mu kawo darasi na biyu, shine wanda wanne abu ya kamata ka fara yi a YouTube a matsayinka na wanda yake so ka fara YouTube. Wancan bayanin da ne maka na san cewa zai sa ka fara jin cewa eh, lallai kana so ka fara harkar YouTube. To wani abu ya kamata ka fara, ko kuma wani topic za ka ɗauka ka fara yi akan YouTube? To wani abin ya an ja kaman kwana 2 ko 3 sakamakon mura da ya ɗan yi. To amma yanzu insha Allah na kawo muku bidiyon wanda ne alkawari kamar yadda na yi. To yanzu haka zan sauke na yi. Ok, idan wani farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta hakan ne zaka na samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ok, mu fara bidiyon kai tsaye. Abu na farko wanda zaka fara yi a kan YouTube, abu na farko wanda na tace na ware wanda yake zan kawo su yanzu haka na ware, akwai abu guda bakwai. Akwai abu bakwai wanda yake na maza, wanda maza ne za su iya yi, mata ma akwai wanda za su yi a ciki. Sannan kuma na ware abu na mata wanda mata su ma kasance an ba su a baya, shi ma guda shida wanda su ma za su iya yi akan YouTube su mun su amfana. Ok, abu na farko shine zan fara da kan na maza. Abu na farko shine games. Ok, games za ga irin Hausawa babu wanda yake yin harkar game, babu wanda suke irin harkar game a Hausawa, irin game-game dai haka wanda mutum zai fito yanka nuna yadda ake yin game da yadda take da yadda irin manya-manyan game ɗin da ake a waya. Za ga irin abin ne wanda yake ɗebe kewawa wanda suke riƙe manyan wayoyi. Za ga mutum yana so ya iya game, ko kuma akwai game wacce mutum zai so irin kamar PS haka, kamar PUBG, kamar irin gasu nan kala kala, irin su GTA, su gasu nan game-game masu daɗi masu abu nan. To idan ka ɗauki wata game kana yi irin cikin raha cikin a wannan, in ka kalla irin yadda bidiyon da su Turawan suke yi masu yin game ɗin, sai in ka kwaikwaya kusan adadin kusan kamar yadda suke yi dai misali akalla, to sai kana yin irin kamar yadda suke yi. To hakan na san cewa zai matuƙar burge wanda suke kallon ka, kuma za ka samu masu magoya baya da yawa. Dan a halin yanzu manyan channel na Turawa akwai game-game, akwai channel wanda suke koyar da game, harkar game ko suke koya. Sannan kuma na san cewa ko da yaushe zaka na samun sabuwar game ɗin da zaka je ka in ka koya. Sannan kuma abu na farko yana buƙatar ka iya game ɗin da zaka koyar da ita kafin ka je ka koyar. Ok, sannan sai abu na biyu. Abu na biyu shine labaran ƙwallon ƙafa. Labaran ƙwallon ƙafa, kamar yadda ka sani, duk ƙauyancin ƙauye, duk inda mutum yake ya san yanzu ƙwallon ƙafa ta riga ta zama globally, kusan ko ina ko ina ma zan iya cewa ana kallon ƙwallon ƙafa. Ok, za ka iya samun kusan yanzu a matasa, zan iya ce ma yan kamar shekara irin 20 haka zuwa 30 zuwa abin da ya yi ƙasa ko abin da ya sama, za ka iya samun kusan kaso 80 zuwa 75 suna kallon ƙwallon ƙafa. Wani zai iya barin duk wani abu da yake, duk muhimmanci abin da yake domin ya je ya kalli ƙwallon ƙafa. To kaga cewa idan aka zo ana labaran ƙwallon ƙafa ko kuma aka fito da wata channel wacce take kawo abubuwa da suka danganci ƙwallon ƙafa, na san cewa za ta matuƙar jan hankalin matasa. Sannan matasa za su ka tsaya su ba da lokaci su kallon fina-finan da ake, musamman idan ana tsayawa ana yin su masu kyau, masu nishaɗantarwa, kuma tare da kawo sababbin abubuwa a cikin ƙwallon ƙafa. Musamman a ce yanzu mutum ya samu abokinsa ko kuma wani abu zama dai teams ne haka wanda za su na kawo ƙwallon ƙafa, wanda su kawo labaran ƙwallon ƙafa, wanda sun cewa in mutum ya yi haka. Sai abu na gaba shine sharhin fina-finai. Ok, sharhin fina-finai shine kamar yadda Daɗin Kowa za ga da suna yi, shine zaka ɗauko irin fim abu kaza, kamar wani fim haka ko series. Misali yanzu ma inda ake yawan yin series, zaka ɗauko fim ɗin da ake na series, ka zo ka kai jawabi akan sa, ka ce waje kaza da aka yi bai daidai ba, ko kuma waje kaza da aka yi an yi tuntuɓe, ko bai kamata a ce an yi kaza ba, kyamara ya tsaya waje kaza, ko waye waye, yanayin kayan da suka sa da yanayin waye waye, ka kawo dai wasu abubuwa canje-canje da waye da kuma gyare-gyare da sharhi dai akan fim ɗin. Ina ce sharhi dai, kowa ya san abin da ake nufi da sharhi. Ok, idan kana haka shi ma na san cewa zai matuƙar jan hankalin mutane, sannan mutane za su zo su kalli, za su zo su ci gaba da kallon fina-finan ka domin ganin yanayin yadda aka kuskure da yadda yake da gyara da yadda kuma aka yi ba daidai ba a cikin fim ɗin, wanda na san cewa shi ma zai janyo hankalin mutane sosai kuma zuwa cikin channel ɗin naka, kuma zaka cimma burinka na ganin channel ɗinka ta gini a wannan harka. Ok.
Sai abu na gaba shine koyarwa. Koyarwa za ga irin koyarwa irin ta kamar English ko irin abubuwa dai, ko irin chemistry ko physics ko biology ko duk wani subject wanda kasancewa ka kware sosai a cikinsa, za ka iya ɗaukar shi kawai ka ɗauka chapter bayan chapter, topic bayan topic, kana yi kana koyarwa. Sannan misali yanzu a chemistry ka ɗauki irin separation techniques, sai ka ɗauki abu ɗaya a ciki kamar irin filtration, sai ka ɗauke shi, ko decantation, sai ka ɗauke shi ke jawabi a kai sosai, ka yi filla filla ɗaya bayan ɗaya. Za ga cewa irin kamar yan India, yan Chinese, yan waye, za ga suna wannan harkar. Sannan kuma za ga suna koyarwa da yan yaren su. Duk in suka ɗauko abu ɗaya za su tsaya su mai filla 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 inda mai kallo zai jawabi zai gane sosai. Ba ina nufin in ka ce koyarwa ka zo ka nuna cewa bajinta idan ka iya sosai ka ta ɗaukowa ka ta jawabi da yawa akan abubuwa ba. A'a, ka ɗauki abu kaɗan, abu kaɗan za ka ɗauka ka tsaya ke jawabi a kansa. Wani ya daɗe yana ji ana cewa techniques, ko kuma yana ji ana cewa kaza kaza acid, ana ta faɗin acid. To shi kin acid ɗin ka tsaya ka yi jawabi a kansa, ya acid yake. Akwai acid, akwai irin na wanda yake natural, akwai kuma wanda yake artificial. Sai ka tsaya ka jawabin su, ga kaza ga kaza, ga inda ake samu, ga inda abu kaza ke ga. To in kai wannan dogon jawabin ka tsaya kai da jawabin nan, ba ka ɗauko dogon abu ba shine, a ka ɗauko abu kaɗan ka tsaya kai jawabi a kai shine wanda han cewa shi ma wannan zai matuƙar jan hankalin mutane. Sannan kuma ɗalibai da yawa za su so kasancewa da wannan channel ɗin naka, sannan kuma za a subscribe ɗinka, za a ci gaba da kallon ka sosai, sai ka samu masu kallo dubbannan mutane da dama. Ok, sai abu na gaba shine na biyar, shine sirrin fim. Ok, kamar irin India da America da irin waye, za ga ana yin ƙarya haka, ana yin kaza, ana yin kaza, ana waye, wanda yana matuƙar burge mutane kuma yana matuƙar ba wa mutane mamaki, su ce ya zai a abu kaza, ya zai a danna mutum da mota, ya zai a ƙona gida, ya zai abu kaza, ya zai waye waye, ya zai mutum ya tashi sama, ya zai duk wani abubuwan. Za ga cewa abubuwa ne wanda suke da rikici, suke rikita da mutane, kuma za ga irin yanayin Hausawa mu ba su san wannan sirrukan ba. To za ka iya ɗauko irin wannan ka ce za ka yin jawabi a kansa, wanda na san cewa ko shi kaɗai ka riƙe, insha Allah zai janyo maka mutane. To ko da a ce ma irin fina-finan mu na Hausa, idan aka ce an yi wani abu na ban mamaki ko na ban ajabi, ko a ce wannan ya cire kansa ya aje, ko an yanka wannan gajin ya fita gawai, ko irin wannan, zaka iya ɗauko ka nuna gaskiyar al'amarin yadda abin ya faru da yanayin yadda ake abin. Za ga cewa akwai wanda suka ci gaba suka yi nisa sosai akan kawo wannan a can inda suke kawo sirrin fina-finai, wanda an cewa su ma suna jan masu kallo sosai, wanda kowane ka riƙe shi ma abu ne mai kyau. Ok, sai abu na shida shine freestyle. Freestyle irin na ƙwallo ko kuma irin wani abu wanda zai jan. Za ga akwai wanda yake ya iya ƙwallon kafa sosai, kuma zai iya yin zuwa ya yanke yin zagalin, yanke yin wasu abubuwa na mamaki, wanda za ka ga kana yawan kallon tura ko kana kallon wasu fararen fatar ko wasu ƙasashen suna yin wannan freestyle, kana kallo suna riƙe, kana ɗaukar cewa kamar kai su kaɗai za su iya yi. A'a, kai ma za ka iya yi. A cikin Hausawan akwai wanda zai iya yin fiye da abin da ma su sun suke yi. To idan ka ga cewa kana yi, su za ga su ma suna kallon ka suna mamakin cewa ya ga bakin fata wanda ba su taɓa gani ba, gashi yana yi kuma yana waye. Za ga su ma suna biye da kai. Sannan kuma Hausawa mai bakon su je suna kallon wa'ancan, za a ci gaba da kallon ka a irin wannan abubuwan da yake na ban mamaki, na ban al'ajabi. A cikin gidanka kaɗai ma ka iya sayan ball kan kai wannan freestyle ɗin, ka baya buƙatar wasu abubuwa ma da yawa shi. To ko da shi zaka yanka yin sabo ka irin jagalin su waye, yadda ake ɗaukar ball, yadda ake kaza, ball tana kanka ka ce riga kana waye waye, wanda an cewa zai matuƙar burge mutane. Sannan sai abu na bakwai shine tafiye-tafiye. Tafiye-tafiye daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, wannan shi ma yana abu nan, amma ordinary za ka iya ka ce kamar ma daga ƙauyen ku zuwa ƙauye kaza, ko kuma daga gari kaza zuwa gari kaza, ka je gari kaza, gari kaza al'adar suna yin bukukuwa yanayi kaza, suna yin suna kaza, suna abu kaza kaza, duk wani abubuwa da suke yi kan ka nuna. Misali, ka iya tashi daga irin Kano ka je irin Gombe, ko ka je irin Jigawa haka, ko irin Bauchi, ko ka tafi irin Maiduguri, ka wani cewa yadda suke al'adar su ta suna ko ta biki ko ita irin bikin bukukuwan sallah ko ta wani abu, duk wani abubuwa da suke irin al'adar su ce haka, kuma ko irin jima haka da irin sana'o'in su da yanayin yadda suke kare yadda suke kaza, duk kowa ka nuna wanda san cewa shi ma idan ka za ka a wannan insha Allah za ka cimma riba, sannan za ka kai matakin da baka yi tunani ba a harkar YouTube. Ok, sai wannan su ne duka duka na maza wanda na ce zan kawo. Sannan sai na mata wanda san su ma ba a bar su a baya ba. Abu na farko a na mata shine girke-girke. Ok, girke-girke shi ma abu ne wanda idan Kika kawo yau ga yadda ake haɗa abin ɗin kaza, yadda ake haɗa kuskus, yadda ake haɗa taliya jollof, yadda ake haɗa, yadda ake duk wasu abubuwa abinci wanda ke san cewa ba kowa ne ya san su ba. Za ki zo ki nuna yadda ake yi, ki ɗauki bidiyon cikakke wanda da sound sosai da kuma haske sosai, wanda zai matuƙar burge mai kallo idan yana kallo, da duk wani abu wanda zai ja hankalin mai kallo. Shi ma idan kike wannan girke-girken zai janyo hankalin mutane da dama, sannan kuma za a aka bibiyar ki domin ganin sababbin girke-girke masu daɗi. Ok, wanda ga irin Turawa da dama suna yawan yin wannan, suna da channel wanda suke koyar da yadda ake girke-girke. Shi ma an ke buɗe, kin ga zai janyo hankalin mutane da dama su rinka zuwa suna kallon yadda ake girke-girke kala-kala da kuma sauransu. Ok, sai abu na biyu a ɓangaren mata shine ɗinkuna, harkar ɗinkuna. Ok, yadda ake yin ɗinki, yadda ake yin style kaza, yadda ake doguwar riga, inda ake yin karamar riga matsiya, buɗaɗɗiya, waye mai aljihu, mai kala kaza, mai abu kaza, mai zakin ka ɗauko style style na ɗinkuna kala kala na mata, ki yanka nuna yadda ake yin su, da yadda ake yanka su, da yadda ake fara ɗinka su, da yadda ake har gamawa gaba ki ɗaya, wanda shi ma zai janyo hankalin mutane. Na san cewa zai sa ki zama wata a YouTube. Ok, sai abu na uku a ɓangaren mata shine fulawa. Misali fulawar hannu haka yadda ake yi na mata, wanda kowa riga ya santa kala kala, yadda ake fulawa daga yanayin yadda ake farawa, da farkon yadda ake farawa, da yadda ake yin ta har zuwa yadda ake gama wannan fulawar. Wanda idan kina yi su ma za ga akwai channel wanda suke yi a Turawa, su ma idan muka zo muka fara yi a Hausawa za ga cewa ana kallon, za a fara kallo, sannan kuma sauransu. Sannan sai abu na huɗu a ɓangaren mata shine make-up. Make-up, ok, harkar make-up shi ma za ga cewa idan yadda ake yin make-up, yadda ake kala-kala make-up wadda za a mai da baƙaƙen mace ta koma fara, ko kuma ta koma kala kaza, ko make-up ɗin da zai yi strong make-up kala-kala da haka. Idan ana yin make-up, idan ke ji wannan shi kanshi shi ma topic ne mai kyau wanda za su cewa Allah yadda in aka riƙe shi za a ci nasara. Ok, sai kuma abu na biyar a ɓangaren mata shine sana'o'in hannu. Sana'o'in hannu, ok, za ki iya cewa yadda ake, ga yadda ake haɗa, yau za mu koyar da yadda ake haɗa kwakumeti, za mu iya koyar da yadda ake yin cincin, yadda ake yin dublom, yadda ake yin alkaki, yadda ake kala-kala da abubuwa, yadda ake yin cincin, yadda ake waye-waye, duk za ki iya nunawa yadda ake kala-kala da sana'o'in hannu wanda mace za ta iya yi ta dogara da kanta, ko kuma yadda ake kamar peanut irin da sauransu. To idan ke koyar da wannan, insha Allah za ki kin samu yawan mabiya da waɗanda za su rinka tsaya suna kallon abubuwan da kike yi din a cikin YouTube channel ɗinki. Ok, sana'o'i ne kala-kala wanda ko da yaushe zaki kina yi kina ƙara koyarwa, wasu kima kina ƙara koyarwa. Ok, wanda san cewa zai janyo hankalin mutane dama su zo su kallon bidiyoyinki matuƙar kin tsaya kin ci gaba da yi. Ok, sai abu na shida shine yin shirya da mabambantan al'adar Hausawa. Misali ki samu wata wacce ko kuma baƙuwa ta daga wani gari, ko ta daga irin Gombe, ko irin Bauchi, ko irin Katsina, ko irin Zamfara, ko Sokoto, ko waye, kice ok, ya ake yin bukukuwan aure a irin yankin ku, ko ya ake yin yadda ake naɗi haka, naɗin sarauta, yadda ake naɗin sarauta a garin ku, ko yadda ake yin suna, ko yadda ake yin bikin sallah, ko yadda, ko kuma irin kacici kacici haka, ki samu ki fito haka, ko kuma ki samu taron mata yadda ake yin biki ko yadda ake suna, ki tambaye su ki ce in na ce abu kaza abu kaza ne da abu kaza ya ake abu kacici kacici dai kawai, kun san kacici kacici wanda zai wasa ƙwaƙwalwa. Ok, wannan shi ma na san zai abun nan irin yin shira dai da mabambantan al'adu haka. Idan wasu sun zo ko baƙuwa ta zo, ko kuma irin kin yi baƙuwa ki yi shira ita akan yadda ake abu kaza, yadda ake bukukuwan aure a waje kaza, ana bukukuwan aure irin budurwa sai ta yi kaza, sai an yi waye, ko kuma sai a waje kaza za a yi aure, sai an duk dai abubuwan da suka danganci haka. Ok, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu na shawarwarin akan abin da za ka yi akan YouTube channel kafin ka abin nan. To za ka iya tunani ka ƙirƙiro wasu abubuwan ma da dama wanda ban iya faɗan su ba, ka ƙirƙiro su ka ga cewa za ka iya yin shi wanda yake talent ɗinka ne, bai ka ce ba wai kana ganin wani yana yi ya iya, ko kuma yana yi yana samun masu kallo, ko kuma ya samu subscribers da yawa ko waye waye, ka ce ke ma sai ka yi ba. A'a, ka ɗauki abin da yake baiwar ka ce wanda za ka iya yi, za ka iya koyar da mutane su je su yi shi, ko kuma za ka iya abin da za ka burge mutane kuma ba za ka gajiya a kansa ba, abin da kai kanka in kana yi za ka na burge kanka, sannan kuma za ka in ka jin daɗi a zuciyarka Kana proud din da abin da yake yi din, kana alfahari da shi, sannan kuma ko da yaushe kwakwalwarka za ta na kawo maka sababbin abubuwa a cikin wannan abin da yake yi. Ok, duka duka na maka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Sannan kaka manta da yi mana like da share da subscribe. Sannan kuma ok, ƙarshe nake cewa assalamu alaikum.